So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo 'yan uwa mata da malumma suna zuwa suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Abinda ba mu sani ba, wasu abubuwa kuma mun sani muka sani. A rashin kira, masu iya magana suka ce karen bebe ya ɓace. Da haka za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu gabatar da maudu'inmu na yau da kuma baƙuwar da muke tare da ita a nan gida. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau za mu yi magana game da batun tasirin shagwaba 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. A nan gida muna tare da Malama Mardiya Audu Aguna. Kuna kallon mu ne a kan shahararren tashar nan guda ɗaya tilo, waton tashar Gaskiya TV, a kan shirinmu na Mata Mu Falka. Kamar yadda na saba cewa, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, za mu duba game da batu na shagwaba 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Na'am malama, barka da wannan lokaci.
Barka ka da, Hajiya.
Na'am, kin ga dai mun yi magana game da batun shagwaba. In aka ce za a yi magana game da batun shagwaba, mun ga abubuwa daban-daban daban. To menene shagwaba?
To. Auzu billahi samin alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah sarki ɗaya, mai iko, mai kowa, mai komai.
Haka ne.
Salati mai ɗimbin yawa isa zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata bisa gare sa da alayen gidansa da sahabansa da dukkan waɗanda suka bi guragunsa zuwa ranar tashin kiyama.
sallallahu
To bayan haka muna godiya ma Allah da ya tara ma wannan gida mai albarka tare da baiwa ta Hajiya Ummu Jafar a wannan gida mai albarka.
Bauyata.
To game da batun tambaya da kika yi na menene shagwabanta 'ya'ya. Shagwaba a Hausance kaman abin da ka so har kaman a ce 'yar lele ko ɗan lele, wato in an ce wani yaro, in an kira wani ɗan lele, ɗan da ake son shi, son shi ya kai matuka. To cikin son ne sai a kara wani reno ciki. To wannan renon ne in ya kusa ya bauɗe, sha ce an shagwaba shi ya wuce. Haka kuma ana samun namiji ya so wata matan ya shagwaba ta. Haka ake samun kuma wani uban ya so ɗansa ko ɗiyansa. To amma a taƙaice ita wannan shagwaban gaskiya iyaye sukan yi ma wasu 'ya'ya, sukan so wasu 'ya'ya su shagwaba su. To amma shagwabanta ɗa gaskiya, sawa'un namiji ne ko na mace ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mu bari 'ya'yanmu su san muna son su, kuma mu ba su tarbiyya, mu ba su reno, mu ba su ilimi, domin kada wata rana in mun shagwaba su mun mutu, yakan zamo musu illa. Na farko, uwa za ki haifi ɗiyanki, tausayin mahaifa na bar kowace uwa tana son ɗanta.
Haka ne.
Kin fahimce ni?
Haka ne.
Tausayi, saboda gaskiya da namiji da mace, mace ke zuwa leba. To wannan tausayi na haihuwan nan Yana ƙarami yadda take duban shi, uwa ma ana son yaro na shan mamma ma tana kallon shi, yana kallon ta yana shan mamma. Dukkan shi shi ke kama wata uwa, iyaye mata soyayyen 'ya'yansu, tausayin mahaifan nan. To kin ga wannan kuma bai hana ki idan yaron ya yi laifi ka a sawata mai ba. She iyayen Hausawa ke wani habaici wai kaza ta taki ɗanta ba wai don ta ki shi ba ne, domin ta gyara shi ne.
ba wai
To she ki ga wasu iyayenmu maimakon soyayyen nan su yi shi ta fannin me, a so yaro wurin shagwaba shi da addini, a ba shi tarbiyya, sannan a gwada mai akida, son Allah, a bari ya san hanyar Allah, sannan a bari yaron ya san iyayen shi nan, uwar shi nan ba ita kadai ba ne. Duk irin arzikin da Allah ya baki, bari ɗanki ya san ba ke kadai ba ne. Kina da yayanni, kina da kanni, kina da diyan babani, kina da diyan rafani, bangaren iyaye biyun nan kina da dangantaka. Ki bari ya saba da wa'annan kuma abubuwan. Sannan ki bari ya saba da in za ki yi alheri, ko ki bari ta saba da in za ki yi alheri ki ringa sa ta gaba. Sannan wurin yin aikin alheri kuma ki rinka janta, kina koyar da ita. Wannan ko wata rana kin mutu, ko ya kika shagwaba ta, ba za ta wahala ba. Amma shagwaban da ke da illa shine ka so ɗa har soyayyen ya kai, kai baka sawata mai, kuma baka yadda ubansa ya sawata mai, baki yadda wani naki kuma ya sawata ma wannan ɗa. To wannan ba shagwaba ba ne, ɓatawa ne. Kin fahimci? In ba ka ba, kowace uwa na son ɗanta, kowace uwa kuma na bakin ciki da kukan ɗanta. Haka kowace uwa tana damuwa da halin damuwa da ɗanta ya shiga. To amma wani sa'in she mu ciza mu hura. Amma ka mai da ɗa ya zamo kyanwa, in ya girma she ya zamo damusa. In ya zamo damusa, kai zai kama. Shi sa ɗa yana da iyakan abin da ya kamata a bashi. Na yi magana guda hudu, zan tantance shi. Kin ga na farko, duk inda kika kai ga son ɗanki, ki ba shi ilimi, sawa'u mace ko namiji. Ki ba wannan ɗa ilimi, don ilimi ne in kin ba ɗanki, kin ba shi babban abu, sawa'un ya mace ko namiji. Maluma suka ce mana talabul ilm faridatun ala kulli muslim wal muslima. Duk da wani hadisi dai wasu maluman sun ce da'ifi ne, kamar yadda aka ce itlubul ilm walau bisin, an ce da'ifi ne. Amma talabul ilm, neman ilimi, farilla ne, farilla ne, yani wajibi ne akan namiji da na mace. Ilimi na Muhammadiyya, na Ingiliziya, maluma sun ce a ba yara. Shi yasa ko ya kika kai ga son ɗiyanki, bari ta yi ilimi ko ki bari ya yi ilimi. To yin ilimin nan wata rana mai yiwuwa abincin cin shi na wurin. Mai yiwuwa ya mace ta yi ta yi ilimi ta kare, cikin gidanta ma halali zai biyo ta. Don akwai wanda na sani yau tana American, ta yi aikin dokta ne, ta yi shi hospital ta kare, yanzu ta samu takarda, gidanta take aikinta. Tana samun tamun mijinta da na yaranta. Shi yasa neman ilimi ba lalle dole ne wata ta fita ba, wata cikin gidanta ta create wani abu tana yi. Kamar misalin design lalle ga da ake yi, sannan kayan makeup sun ga da yau wasu mata ke yi, da kayan iya daura gelen ga da ake yi, neman ilimi yake kawo shi. Domin in baki ilimi ba ki yi. Kin gani, shi ta zauna gidanta ta ci arzikin iliminta. Wata kuma a thumbprint za ta yi gidanta, tana da machines, tana da komi, gidanta za ta biyo ta tana yi. Kin gani, shi sa ba ɗiya mace ilimi yana da kyau, ko ɗa namiji, ko ya kika kai son ɗa, ba shi ilimi. Na biyu, ki gwada ma yaron nan son Allah da manzo. Duk inda kika kai cikin soyayyen ɗa, bari ya san akida, bari ya san addinin da yake yi, bari ya so Allah, ya san son Allah, ya san son manzo. Shine ki koyar da shi wurin ilimi, wurin addini. Na uku, ki ba ɗan nan tarbiyya wanda ko ya kuka shiga cikin jama'a, in wani abu ne, in kika kalle shi da idonki, ya san kamar umma na na magana da ni. Ko da bako ya shigo, ba she kin buɗe baki ba, akwai abin da za ki nuna mai da idonki, ya fahimci abin da kike.
Nufi.
Madalla, she ki ga me komi ya yi daidai. Sannan na karshe, ki bari ya yi alaka da 'yan uwanki. To kin ga cikin ababa fudun ga akwai babban matsaloli ciki. Ke ne kin haifi yaronki wai don kina son shi, ko ɗiyanki kina son ta, yar lelenki ne, shi yasa ba ki son abin da ya taba ɗiyanki. Yariyan nan ta je school. Abin da yasa na fara da batun ilimi don akwai matsala wurin. Da ta je school ko makaranta ta yi laifi, she aka tabe ta ko aka mata hukunci ko aka yi fada da ita, she ta zo ta gaya miki, she kika yi tamba, she kika bi yariyar school, kika je kika ci ma teacher mutunci. Teacher dai aikin school wani take yi, ba ta korin yariyanki, amma sauran teachers nan duka sun hit yariyan. Abin da ya kamata a bata na ilimi, Allah ba ta samu, domin an bar tana dai zuwa school ne ta zauna. In ana gwada abu, ta so ta zana, ta so ka ta zana, ba tankata. Domin kin ga yau malumma ma suna da bangaren su na horo da suke ba yara cikin school ko makaranta. Ko malama ta bugi aiki ko ta yi mata faɗa, shi kika zo kika cima malama mutunci, malama ba ta zagin ki ko malami bai zagin ki, amma yariyanki ne kin cuce ta, wai saboda kina son ta, ke ɗiyan gaban goshinki ne, kin je kin yi fada. To karshe fadan wa kika cuci?
Yariya.
Saboda ko ana abu in ta daga hannu ba tankata, saboda me? Ana tsoronta, domin ana tsoro kan wani abu ne gobe ki zo ki faɗa, shi yasa ba tankata. Kin ga wurin ba ta jin daɗi. Yanda kika yi ma malami ɗaya ko malama ɗaya na sauran malumman duka sun hit wannan yaro. Kin ga yaro bai jin daɗin school ko makaranta. Shi yasa mu bari yaran mu su san kamar mun haife su ne, ba su suka haife mu ba ne. Na farko kenan ta wurin bangaren neman ilimi. In yaron ki ya zo ya ce miki an yi mini, shi ki ce, "Oh malami, ai bulalan malam lada gare shi, yi hankuri. Oh malama ta buga ki ko malam ya buga ki, yi hankuri. Teacher ya buga ki, yi hankuri," lallashe shi. Ki bari ya san ai ba kai kadai ba, ya sauran yaran ma ana bugun su. Amma ke ce uwa, ki yi tamba, ki je ki kokuwa saboda ɗiyan nan kina son ta. Ai kowa ma da ya haifi ɗan shi, kowa ma na son ɗan shi.
Haka ne.
Kuma kowane ɗa iyayen shi kuma na alfahari da shi. Sannan ban ga abin da kike da shi da zaki gwada mata da 'yan da ba su gwada ma 'ya'yansu ba. Amma karshe ya aka kare? Wannan ya je kwanta. Muka zo wurin bangaren ilimi, addini. Saboda kina son ɗanki, baki son ta yi kuka, sallah ya kai ma baki ce mata yi alwala ki sallah.
Asuba ma ba ya tada yaro ya tashi ya yi.
Inda nake tafiyan kenan. Ba ke ki ce ma ɗiyanki yi sallah. A bar yariya ta yi kwana, a bar yaro ya yi kwana har karfe 8. Yanzu zai tashi ya yi wanka. A bar maid ta kai mai ruwa ko ta kai mata ruwa. Ta tashi ta je ta yi takamanta, ta je ta fes, ta yi sallan ma na safe ma ba a yin shi. Sannan yanzu za a bari direba ya ɗauke ta ya kai ta school. Aka tashi, direba ya koma ya je ya ɗauko ta. Ajiya from from enti hɔ daa. Ba ko da yaushe ake cin hannunka da shuni ba. Allah ya yi baki da safe, da rana ya karbi. Ya yi baki da safe, marance ya karbi. Shi yasa bari yaranki su san kaman yau ke Allah ya ba, amma ya iya fita hannunki ya koma wurin wani. Sannan ke kuma nan baki tashi cikin wannan arziki ba. Kin wahala ne kika samu, don shi bari ta san danki yanda ke iyayenki suka baki reno. Ki bata wannan tarbiyya. Ki bar ki ciza, ki hura. Ko da kuna da maid 10,000 gidanku, wallahi bari ta san yanda ake wanke kayanta domin ta je ta yi wanki.
Sosai.
Ko da kina da masu girki 10, bari ta shiga kicin. Bari ta shiga kicin. Ki koya mata, saboda mai yiwuwa gidan da za ta nan ba maid zai mata girki ba, miji bai dauka, ba kowane gida namiji ke daukan girkin maid ba. Matana nake son ta yi min girki. Sannan ko yaya kike da arziki, bari ta san akwai kudi, akwai talauci. Ki ba ɗiyanki wannan reno. Yariya ta tashi ta yi sallah, ta komo school ko makaranta, wance tashi ki yi sallah. Ki bar ta san ke ne uwanta. Ana nan ki bar su ji daɗi, ki shagwaba ta da wurin komi, amma ajiya ki ba ta reno, ki ba ta tarbiyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyyati." Dukkaninku makiyaya ne, kuma abin da Allah ya baku na amanar 'ya'ya, za a tambaye ku kan wa'annan abin 'ya'yan nan, wani irin reno Kuka ba su.
Na'am.
Kin gani, sai Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala kuma ya ce mana a cikin Qur'ani, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ce ku kiyaye kawunanku da iyalinku, ahalinku, iyalanku daga barin shiga wuta. Saboda me? Wa kudu hannasu wal hijara. Ita wutan nan ranar tashin kiyama da mutane da duwatsu Allah zai cika ta. Shi yasa Allah na gaya ma muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yadda da Allah, suka yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yadda wuta gaskiya ne, aljanna gaskiya ne, kabari gaskiya ne, komai da Annabi ya faɗi mana gaskiya ne. To Allah na ba mu kashedi, kada mu gyara kawunanmu mu zamo muminai dada mu bar 'ya'yanmu cikin hallaka wai saboda muna son su mun sha ba su. Duk wani abin da za ki yi, ki san 'ya'yanki, ba ɗiya mace kada nake magana ba, mace da namiji duka, akwai rai,
akwai mutuwa.
Kar ki zo ki ba ɗiyanki ko ɗanki wani reno, kin ɗauko musu renon kenan na shagwaba, she rayuwa bai tsawo ba. To lokacin kin ga wanda zai jibilci lamarin yaran nan, kin sa mai shi cikin saka mai wuya, kin sa naki 'ya'yan kuma cikin saka mai wuya. Lokacin kin dame su saboda baki bar sun saba da sallah kan lokaci ba. Kin bar 'ya'yanki sun san duk abin da suke so a take ya kamata a yi musu. Baki bar sun san kamar akwai kuɗi, akwai talauci, akwai ciwo, akwai lafiya, akwai mutuwa, akwai rayuwa. Baki sanar da su wannan ba. Shi yasa so guda shi Allah ya ɗauke ki gaban su, aka ɗauke su, in ma babansu ya yi aure ya kawo, wannan matan nan ba za ta ba su shagwaban da ke kika ba ɗiyanki ba. To kin ga lokacin an samu matsala.
Haka ne.
Shi yasa iyaye na, ina jan hankulan mu, na faffasa ciki biyu, sauran biyu. Ya kamata mu san cewa 'ya'yanmu mu muka haife su, ba su suka haife mu ba. Duk irin son da zaki ba diyanki, ki ba ta soyayya, ki in Allah ya baki kuɗi, Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. In Allah ya baki kuɗi ya wadata ki, wallahi ajiye wadatu da arzikin da Allah ya baki. Ki bar 'ya'yanki da diyanki da jikokinki su wadatu, gidanki a wadatu cikin arzikinki. Wannan ba shagwaba ba ne. In an wadatu cikin arzikinki, suna cin mai kyau, su sha mai kyau, su daura mai kyau, su wadatu, su shiga mota mai kyau. Amma bayan haka ki bar su san akwai lokutan Ubangiji, akwai sallah. Sannan ki bar su san Allah ɗaya ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Aje kin shiga gidan wasu masu annunka da shuni, wallahi turanci zalla ke gidan.
Ba Hausa.
Turanci zalla, kuma komi su turanci turanci. To kin ga an yi irin wannan rayuwa yau yana cutansu.
Sosai.
Amma ba su iya su fito su gwada ma duniya kamar me rayuwar da suka ba 'ya'yansu nan ya cuce su, ba su iya su yi. Sai ki ga inda ake ba da rayuwan, inda ake ba da wanga gudunmuwan, shine inda yake ba su da iko.
Na'am.
Kuma addinin Musulunci bai ce mu ba 'ya'yanmu masu kuɗi tarbiyya, a ba talakawa a bar masu kuɗi ba.
Haka ne.
Musulunci musulunci ne, ba ruwan Allah da kudinka. A wurin Allah kai ba kowa ba ne, kai ba mai kuɗi ba ne. Domin ganin daman shi ya baka, minti da yayi ya karɓi hannunka ya ba wani. Duk irin arzikin da kai baka kai Karuna ba, da yaƙin jiya Allah ya da shi.
Haka ne.
To shi yasa koya Allah ya baka iko, bari 'ya'yanka su san 'ya'yanka ne. Wani rana kai saye ka saba ba su kaji, ka saba ba su Indomie da kwai da menene, wani rana bari a nika tankwa ko siradi ka sa a dafa shinkafa a ci da shi. In ma yaya a ina son kusan kama akwai talakawa duniya, yau mu ma mu ci irin wanga abinci. Wani yaro kika ce mai mu bata ma bai san shi ba gidan masu kuɗi, saboda ya saba in ya shiga Kitchen fried rice yake ci.
Fried rice.
To wani rana a bari ya dandani irin waɗannan. To bari ga shi yasa Allah ma ya ba mu azumi don mu duka mu yi mu san cewa akwai yunwa. Amma ba batun wannan ba, uwa kaki bari ɗiyanki ta san daɗi ne rayuwa kullum.
Zalla, na'am.
Mai yiwuwa wata rana arzikin ya zo ya fita hannu, ko kuma a arzikin na nan amma ita ta je ta shiga wani gida.
Haka ne.
Kin gani, ba abin da in ka tunanin alheri ka yi tunanin kuma wani opposite shi.
Haka ne.
Amma ba yara rayuwa zalla, ana tsoron a tada su su yi sallah, ana gudun in su laifi ma a yi magana.
Na'am.
Ɗa ya saya gaban uwarsa, yana uwa na faɗi, yana faɗi, yana fisge-fisge, yana Wasu abubuwa dai haka. Kin gani, a gaban uwa ko kuwa a gaban wasu. Uwa ta yi magana, yanzu zai nuna mata ko za ta nuna mata ita baturiya ne. "Mom, menene kaza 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 kaza?"
An shagwaba su, an ɓata su.
Allah Har ya kai inda ya kai kololo, yaro bai respect uba, bai respect uwa. Saboda me? An bar sun san kaman Su masu right ne.
suna da right.
Turanci ya rinjayi lamarinsu, Yahudanci ya rinjayi lamarinsu. Yaro ya yi abu, uwa na gudun mata faɗa.
Haka ne.
Cikin shagwaban iyaye ya kai ɗiyanta mace na ɓangare kuma da a bar batun ma gidan masu kuɗin, ɓangaren kuma zangonnan kenan. Ajiya, yariya ta fita, babanta ya riga ya ta shigowa, uwan ba ta kwana. Yanzu za ta tashi tana up and down cikin daki, tana saurarin takalmi shigowar yariya. Da ta ji kis sai ta tashi, amma ta bar baban yariyan ya san yariyan na daki ta yi kwana.
Ta yi kwana.
Kin gani, shi sa da ta zo ma kankani, man kuma ba ta kwana, sai ta sa baban kamar tana kallon TV, sai ta tashi som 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 ta buɗe ƙofa som.
Inna lillahi wa
Ya kika daɗe, babanki ma ya zo bayanki. Duba, wai soyayya. Kina hallakar da diyanki, kina cutar da ita, wai soyayya. Ana maganar secret kankani kankani, in maza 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 wuce, na ce mishi kin kwana.
Inna lillahi
Yanzu yare za ta yi som som kamar barauniya.
Ta je ta kwanta.
Ta shiga ɗaki. Wai ke uwa, ya miki kamar kin rufa ma ɗiyanki asiri. Da zaki yaka nan, kin tsare labule tsakaninki da Ubangiji.
Ubangiji.
To wanda kika ɓoye ma wannan halitta ne kaman ki, kaman yariyan. Amma wanda ya ce ka a yi wannan abin da yariyan ke yi, kike supporting nan, shine Allah. Shi ki ga rana guda sai Allah ya tona asiri.
Haka ne.
Yanzu ya zo ta kosa cikin yi, ta zo ma
ba ta fargaba sam.
Ko gaban manta da babanta ma ta fita. Shi yasa ya ke uwa, in kina son ɗiyanki ta yi albarka, kina son ɗanki namiji ya yi albarka, duk irin matsayi da martaba da daraja da Allah ya baki, ki ba 'ya'yanki reno, ki ba su tarbiyya, ki ba su addini, ki ba su ilimi, sannan ki dora su akan addini na Musulunci. To wannan shine, in kin cika ma yaro wanga abu, kin shagwaba shi, wannan shagwaba ta dace da Musulunci, yayi daidai.
Malama, bari mu zo wasu da suka fi shagwaba 'ya'ya, shine a haifi ɗa tilo ɗaya ko kuma ɗan fari.
Na'am.
Da yake yanzu an manta menene kara. Yawanci sai ki ga ɗan fari da auta an shagwaba su. Ɗan fari ko 'yar fari da auta su an shagwaba, ko kuma gidan da aka haifi, kamar yadda na faɗi, ɗa ɗaya tilo, ko in ce 'ya ɗaya aka haife ta. To wannan gida in balle idan akwai wani ma ba kuɗin, wani kuma gidan da akwai. Malama, ana shagwaba 'ya'yan ne ba wasa ba. Don Allah, ana kallon mu daidai wannan lokaci. Masu iya magana suka ce mu gudu tare mu tsira tare. Shi yasa muna so ke mana magana game da wannan.
To, misalin kaman yadda kika yi magana, maluruwa kwalba guda kenan. Haka ake cewa. Ɗa da Allah ya bayar guda ɗaya, bayan shi ba wani.
Ba wani.
To kin ga irin wa'annan yaran, she ki ji uwa ta ce ita kenan guda ɗaya o, ban yadda a damu min yariya, ban yadda. Subhanallah.
Subhanallah.
To kin ga ire-iren wannan yaran, ƙarshe su ke haifan iyayensu, ba iyayensu ke haifan su ba. Kin ga irin su she waɗanda Allah ya bayar sun fito babban gida. Waɗanda su iyayen su suna da tarbiyya, suna renon yaran, har wani yaro ma ya ce, "Allah mana kamar ma ba ni kada ta haifi ba." Kin ga an ba ta reno, an ba ta tarbiyya. Saboda ajiya, saboda abu guda muke gudun ga duka, mutuwa. Ka zo ka ɓata yaronka, ka mutu ka bar shi.
Haka ne.
Shi yasa in mana mai sauraron mu wanga lokaci, zamanin ga da muka shiga, wallahi ba zamani ne na shagwaba ya'ya ba. Saboda wani zamani ne da abin da idon mun ke bamu jiya mu ba mu taba gani ba.
Haka ne.
Yayaninmu da suka wuce ba su taba gani ba, iyayen ba su taba gani ba. Kuma su yaran ga da muke ganin mamakaiya cikin zamanin sun ga, su ma nasu ya wuce ya kai na 'ya'yansu, su ma sun ce ba su taba gani ba. To ta duniyar na tafiya kenan. Shi yasa mu ɗauki renon da aka bamu ba na tsanani na wulakanci ba, mu doki reno mai kyau mu yi ma 'ya'yanmu. Kar ki bari ɗiyanki Ta rinjaye ki, kar ki bari ɗiyanki ta fi karfinki, kar ki so ɗiyanki so wanda za ki hallakar da ita, domin hallaka ne, Hajiya Ummu. Ki so ɗiyanki so wanda wata rana ko baki za ta iya ta zauna wurin kowa, ko kin mutu kin batta ta aure ma ba ta cikin matsala, saboda ta samu reno. Amma ki so ɗiyanki ki ɓata ta har a yi ma yariya aure ba ta iya girki ba. Yariya ta ci kanta, in ta laifi ubanta ma bai isa mata magana ba. Haka ma yayanninta koko yan uwa ba su yi mata magana ba. Wannan ɓata yaro ne. Kuma duk wanda ya ɓata yaron shi, wallahi wata rana yaron sai ya kuka da uwarsa. Domin akwai ran da yaro zai ce, "Eh, iyayena sun cuce ni." Akwai wani yaro yana wasa da kara, she aka karɓi karan hannun shi, she yana kuka, she mashi ta ce a bar shi, a bar shi. Kukan da yake yi nan wa a bar yaron. Aje cikin wasa da kara ba shi kare so ne ma yaron ido ba.
Shikenan, to an bar shi.
Ido ya tsiyaye. Da yaron ya girma, she tambaya ya aka yi kara ya so ne mai ido. She aka ce ka ɗauki kara ne kake wasa da shi, aka karɓi hannunka, sai uwarka ta ce a baka. She ya doki wuka ya bi umma, washe da ta bido mai idon shi.
To.
Domin da aka karɓi ya yi kukan nan, inda ta ƙyale shi da ya yi kukan ya gaji, da ya bari. Amma ga shi yau ga abin da ta ɗauki mai, ga ita nata ido biyu, ba ta zuwa da ido biyu lahira, she dai ita ta cire nata ta bashi. Aka ce mai ai bai yi, she dai ya hankuri. Ya ki uwan, ya tsani uwan, wai saboda ita ta ja mai yau idon shi guda. Shi yasa Hajiya, ko ya kika shagwaba diyanki, wata rana ta yi kuka da ke, ta ce inda mana lokacin da na tashi ban ji, da ta ɗora ni kan hanya, da ba shi ne wahalan ga da nake yi ba. Kin fahimci?
Haka ne.
Wasu iyaye 'ya'yanku na barinku da Allah. Wasu iyaye ba su cewa umma na barki da Allah wo.
Amma
Amma faɗin da za ta ce inda umma na ta bar koko da ta ɗora ni kan hanya, da yau bai kai gare ni cikin wahalan ba. Ke ne kin batta ta rayu rayuwar shagwaba don ta zama yar lele, malluruwa kwalba ɗaya, ita kenan guda ɗaya, ido na guda, baki rene ta da kyau ba, kika bata shagwaba, kika ɓata ta, ta kare rayuwa ya je kika mutu kika batta, bata san leftinta ba, bata san rightinta ba, ba hagu ba dama. Saboda yanda kika yi, in kowa zai yi magananta ki hau ma mai shi da zagi, she kowa ya sake miki abinki. Yanzu ya kai la haula wala quwwata, ba yanda za a yi, ke kuma kin mutu kin batta.
Haka ne.
Kin batta ta zamo me?
Ta zamo ma kanta matsala, ta zama ma unguwa matsala.
Kin gani, ta zamo babban matsala ma unguwa, ta zama jarabta ma unguwa, ta zamo musiba ga dangi.
Na'am.
Kin gani, lokacin ke kin mutu kin wuce. Ta kare kuma tana kwaso zunubi ma tana Yes.
Tana ɗora miki.
Shi yasa iyaye, wallahi Hajiya Ummu, magana ne sosai. Iyaye da yawa na ɓata 'ya'yansu.
Suna ɓata 'ya'yansu.
Ƙwarai kuwa. Sannan masu renon kuma suna yi. Ko ya kike son ɗanki, wadata shi da abin da Allah ya wadata ki. Kar ki taba yadda ki azama yariyanki ta je talla, ke kina gida wai ta kawo miki kuɗi. Ke te ki tallan ki kawo mata kuɗi. Har Allah ya sa ki iya ki duba ta, zamani ne na ilimi. Hajiya, yariya ta yi ilimi, ita kuma ta samu abin da za ta samu. Yau ilimi ya kawo ki zaune nan. Ni ma ta ɓangare na, ni ma shi ya kawo ni nan. Don yau inda ban san komai ba ki kawo ni nan. Ke kuma ba don ilimin da kika yi ba, ba a kawo ki nan. Shi yasa ko ta wani hanya ki ba ɗiyanki ilimi, kar ki shagwaba ta shagwaba wanda zai kawo mata tikas, unguwa ta zamo alloba ma mutane.
Da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. Ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To, alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Mun tafi takaitaccen hutu ne, muna tattaunawa ne game da batu na shagwaba 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Iyaye ya kamata mu yi la'akari kwarai-kwarai da gaske, mu duba, mu kula. In ji wata umma mu ta ce wa lura wa ganewa, mu san yadda ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata. Ba za su dawwama tare da mu ba, za su zauna dindindin tare da mu ba. Wataran za su je gidan aure ko kuma wataran mutu ka raba. Shi sa mu yi careful, in ji Bature ya ce mu kiyaye kwarai-kwarai da gaske. Wai kana gyara 'ya'yanka, kana musu tsanani, kana nuna su, kana ɗora su kan hanya, ba shi ke nuna kana ƙiyayyen 'ya'yan ba. Malama, yawancin 'ya'ya da ake shagwaba su har ila yau, kande kande, a haifi maza uku, hudu ko biyar, balle irin 'ya'yan nan da a ce ana neman mace, ana neman mace, aka samu wannan mace, wanda ya yi wasa ya taba wannan kande, ina ga garin ba, unguwan ba zama lafiya.
Na'am.
Kin ga wannan kuma yana cikin hanyar shagwaba 'ya'ya. Yariya ta tashi ta je gidan miji ba ta san komai ba. Na'am.
Gaskiya ne. Hajiya, wasu kandin kuma bayi ne. Akwai wasu kandin kika gansu komai masha Allah. Akwai wasu kandalin kuma kin gansu an ɓata su.
Haka ne.
To amma kina ji, duka dai Hajiya ba shi ba ne. Kin ga cikin shagwaba 'ya'ya mata, babban abin kunyan da ke ciki, ki shagwaba ɗiyanki, ki rika ta ta girma, ga kyau ga komai, ki mata aure, ta je gidan miji, kyau bai zaunar da ita ba. Saboda ba a bata tarbiyya ba.
Ba tsafta.
Ba a gwada mata yanda al'adarmu na Hausa yake ba.
Haka ne.
Ta je gidan surukanni, ta gaida su, ta kyautata musu, za ta je ma ta rena su ta kara ne, ta kama ta cross kafanta kan ɗaya kan ɗaya. Na biyu, ita kanta ta zo gidan aurenta ba ta iya girki ba, ba ta san yadda ake tsaftace ɗaki ba, saboda gidansu an shagwaba ta ana mata ne. Iyayen da muke haifan 'ya'ya mata, saboda Allah, na ɗauko wanga magana tun farko, na ɓoye shi ne domin yanzu in yi shi. Yanda muke bari maid ke yi ma yaranmu wanki da girki ba daidai ba ne. Ya kamata ɗiya mace ta iya wanke kayanta, ta iya wanke kayan namiji, kayan babanta ko na yayanta ko na ƙaninta. Ta san yanda ake kama kwalan rigar namiji a wanke, da bakin aljihu da kasan wando, yanda ake wanke su. Kin gani, ko da akwai washing machine, wannan bigirin machine bai fid da shi. Ya kamata in ta cire, ki ce to kama kwalan rigan nan ki wanke. Amma wata yariya ta zauna gidansu, akaifanta ta sa shi yayi dobur dobur, ta maka miki cutex, bata iya komi ba, nata ne shanshan. A bar ta yi ado, maid su yi duka. To wai in kin je gidan mijinki, in mijinki bai accept maid ba, ya zaki yi?
Haka ne.
Kina son shi, an nana cewa wai kyonki ya je da ke, amma halinki ya komo da ke gida. Kina son mijinki, baki iya wanki ba. Kina son mijinki, baki da tsafta. Abin kunya ne a ce an kai ɗiya mace gidan aure bata iya girki ba. A cikin ta'adanmu na zango, abin kunya ne. Saboda kowane mace, Larubawa maza na girki, amma mu nan Afirka mata ke girki.
Haka ne.
Za a samu mace an yi mata aure, an kai ta gidan miji. Hajiya, ko wanda ta ishi mijinta da Indomie da jollof, wai Indomie taliya. Ya ce, "Ke, ni fa na gaji da wannan abinci, ni gidanmu da abincin miya aka rene ni, shi yasa don Allah yi min abincin miya." Da miji ya fita, she ta kira abuyanta, she ta ce to i mai kaza, she ta ce to ke ki sai kaza kaza kaza, aka zo aka yi, ta yi gwanintan duka, ta dandana ita da kanta, bai yi ba. Da miji ya zo, ya ce to kawo abincin, ni da abokina mun zo mu ci. She ta fasa da ƙara cikin kicin, menene? Wai kyankyaso ya fada cikin miya.
Eh, ba dama a yi don ba ta iya ci.
Ba iya ci.
Ba iya ci.
Ai poison ne. Shi aka zubar. Dare ya yi, ba ya yi sabo. Gari ya waye kuma aka yi, ya kuma kawo aboki. An yi gwanintan duniyan ga duka, ita kanta ta dandana ɛnkɔ yie. Ta yi ihu, menene yau kuma kyankyaso? Ya ce kawo mun ci.
To.
Akwai wanda shi kuma wai common rice water.
Rice water ga da kika sani, ya ce wallahi malama, mata na ba ta iya dafawa ba. Shaida na je na nemo wani ya zo ya koya mata na yadda ake dafa rice water, don kowa da favorite shi ne ma abin da nake so kenan. Kin gani, yanzu kyankyaso ya fada ɗaya, biyu, uku, ga ba karya ba ne. Ya ce kawo mun ci kyankyason haka nan. Da aka zo da ta ajiye abinci, kina jin karnin nama daban, karnin kifi daban, abinci basta. Ya ce he, tattara ki fita da shi. Gari ya waye, ya kira iyayenta wa zuwa doke ta je a koya mata girki, in ta pass ta komo. Ajiye, ai namiji in yayi ma diyanki wanga abu, ke ya zagi.
Haka ne.
Shi yasa ba soyayya ba ne. Kin gani, ka sake ɗanka wai don kana son shi, wai don kandenki ne, wai don autanki ne, wai don ita ce yar gaban goshi. Yar gaban goshi in ta yi shekaru mai yawa gidanki 20.
Sauran duka gidan mijinta za ta yi.
Yar gaban goshin nan 20 za ta yi gidanki, ta daɗe, ta daɗe, 22, uku, ta te. To sauran rayuwan wurin za ta je, ita kuma ta build nata.
Haka ne.
Shi yasa bari ta san kaman ke an rene ki ne, ba an yi kiwon ki ba ne. Dabba ake kiwo, mutum ana renon shi ne. Ki koya mata, kuma ko me kike koya mata, shi ki ce haka mana ta koya mini. A bar batun arziki gefe, koya mata, saboda in ta je ta yi gwaninta, an ce kai yariyan ga wani gida ta fito.
Haka ne.
Kai yariyan ga babban gida ta fito. Oh, uwanta sun ba ta ba ta reno. Mace abu uku take bida: ki koya mata tsafta, ki koya mata ladabi, ki koya mata girki. To in diyanki ta samu abu uku ga ta je da shi gidan miji, alhamdulillahi, baki da matsala. Ce sa iyaye, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Malama, yawancin lokaci iyaye muna wani mistake.
Na'am.
Ya kamata a bari yara cikin shagwaban kenan, a rage bari yaro na shagwaba, a bari yana zuwa ziyara, sanin 'yan uwa, shakuwa da juna. Yau an ba da hanya, je wurin kanwata ko kuma wata kanwan mahaifiyana, ka zauna, kai ma ka yi kamar wata ɗaya ba ka nan, ba ka kusa da iyaye, ka zauna, sabida akwai rai akwai mutuwa.
Haka ne.
Gobe ka tashi la'alla ba uwa ba uba, ya za ka iya ma'amala ko kuma ya za ka iya juriya? Kamar yau aka programin da muka yi kan rediyo, yariyan da muka kawo, na san wata ran sha Allah za mu kawo ta nan. Ta tashi Saudi aka haife ta cikin arziki, ta da mahaifinta da iyayenta da yan uwa, cikin arziki aka haife ta. Yau suna Dubai, gobe suna nan, suna yawon jin daɗi duniya. Sun zo wani ko Morocco ne ko ina ne, za su je Najeriya, suka samu hatsari, ita da babanta, shi hannunta ɗaya ya fita. Baba ya mutu, kowa cikin mota ya mutu, ita kaɗai ta yi rayu, ta saura da hannu ɗaya. Amma an bar ƙanninta, yanzu haka ba uwa ba uba, an bar mata ƙanni, ita ne ita ce babba. Kin ga da yake akwai arzikin, amma ba shagwaba ta ba. Kuma daga baya ta zo arzikin ma da aka bari ba arzikin. Yau ba aikin da ba ta yi da hannu ɗaya fa, da shi take duban ƙanninta.
Allahu akbar.
Malama.
Kin ga maganar da kika yi na farko game da batun ya kamata mu bari 'ya'yanmu na ziyara. In kin tuna cikin farkon magana na, na yi maganan kaman duk irin son da kake yi ma ɗa, ka kusantar da shi, ka bari ya san 'yan uwayenka ta fiskan iyayen uwa da uba. Kin ga na ga wanda ta reni ɗiyanta mace, yariya guda Allah ya ba su. Yariyan gaskiya tana tashi, shi Allah ya mata arziki, yariyan da kanta. To uwan ta ki bari yariyan saboda kuɗin da Allah ya bata. Yariyan ta ki bari yariyan mutanenta su sharku da ita. Ta yi ta daga ni she diyana, daga ni she diyana.
No.
Ajiya, yariyan ta yi aure, ta haifu na ɗaya, na biyu, she uwan ta mutu. Uwan ta mutu ta bar yariyan, kuma uwan da kanta ba babba ba ne. Ajiya, yanzu da yariyan da uwan ta mutu, she yariyan ta rasa cikin dangi ina za ta fara, wa za ta kama. Mutuwan uwan da an cika kai mata komi yadda ya kamata, amma ajiya, kadda uwan ta mutu, ajiya, she komi yariyan ya fara bacewa, arziki ya fara fita hannunta. Yariyan ta rasa wani dangi ne na sani. Uwan ta ki bar ta shaku da kowa.
Saboda wai arzikin da yariyan ke da shi, ka a shaku da ita a ci arzikin. Ajiya, yariyan ta wahala, ta kare, komi ya kare, uwa ta mutu. Waɗanda take bar su shaku da ita nan, yanzu take neman inda za ta start ta neme su. Shi yasa ba daidai ba ne, duk irin arzikin da Allah ya baki ko ya baka, danginka su ne farko. Ka kusanci danginka, ka bar ɗiyanka su san danginka. In za ka yi ziyara ka te da shi, yana da kyau, kamar irin yadda yau an ba da hanya yara ke zuwa holidays ga. Akwai kanuwanki, bari diyanki ta te. Last diyan kanuwa na ta zo wurina, ta zo ta spend holidays, ta ji daɗi. Kin gani? Ke kuma bari naki kuma su te. Ana shiga ma juna. To lokacin yaron ko yariyan nan ya san, oh, akwai auntie na, akwai uncle na, akwai kazana. Ko wata rana baki, yaron na feel kamar me, yana da gata. Amma ke kin bata diyanki, kin ki bar ta shiga cikin mutane, kin so ta, kin bar ta bata, bata san dangi ba, dangi ma ba su santa ba. Don yadda kike jajjanta nan, she dangi kuma suka bar miki abinki. She rayuwa bai yi tsawo ba, kika mutu kika barta. Kina mutuwa kina barinta, arzikin kuma ya yi me? Ya kare hannunta. Saboda Allah, baki ja ma yariyan ga fitina ba. Shi yasa ya kamata yanda da iyayenmu in sallah ya kai ake mana dinki, a sa mana A yi yawon barka da sallah.
mu yawo.
Na safe ma an aza ma abinci, te da shi gidan wane, kai gidan wane. Marance kuma a muku shirya, muku kwalliya, ku yi kyau, a gama ku kun kai ku 10 ma. Da wanda yake danginku da wanda ba danginku ba, inda gida guda kuke, an gama ku duka, a muku lissafin gidajen da za ku ku te ku zo a ba ku barka da sallah. Kamar muku ma shaka muka yi ado muka je barka da sallah, aka ba mu kuɗin zu muke zuwa mu je mu gwada ma bilori.
Kyan ku. Oh, Allah, nan bare bari zalla ke zuwa.
A Fulanawa ne farko, kin gani?
Madalla. Na'am.
Aje kowa na da bagin shi jikin shi. Kowa ya zo, Allah, gidan umma wance da muka te ta ba mu kaza. Wani gidan ma a ba ku abinci ku ci, sannan a kare a ba ku kuɗi. To kin ga kana tashin nan, ka san gidan ga gidan shiganka ne, ka san gidan ga wanin ga dan uwana ne. Ko mugun abu za ka yi, in ka lura ka game shi, oh, ga yayan umma na ku ya iyayu ma abota ne, amma saboda yanda suke da she ma kaman yan uwa ne. To kin ga ya bar wannan lokacin nan yaran nan ido na kasa. Amma yau daga ni she 'ya'yana, wannan rayuwa gaskiya in ma kin yi daga ni she 'ya'yana, to ki ringa aza yaran, kina bar suna zuwa wurin babanninsu ko kannin iyayensu.
Malama, shagwaba 'ya'ya, wallahi ko ya kake son yaronka, ni dan yi misali ma da kaina ne. Yau in kika ga malaminki Malam Manu, yau da kin ga ya ganni, she ya sai mini ice cream. Ya she ce saboda bayan rasuwan mahaifiyarmu ya gani, she ce, a wanga kanwan mu shagwababban ga, bari mu sai mata ice cream. An shagwaba mu sosai. Ni ban ce mu ba, mu ni an haife mu mu 11, mata biyu, amma ɗayan bata zauna wurin mahaifiyana ba. Ni na tashi yasa she na zama kaman Kande, kaman Kande. Amma malama, an shagwaba ni, amma kuma ka yi aiki. Ba abin da na tashi tun na karama, ba abin da ban iya ba. Kin yi aiki, kin yi kuma mana mai sana'a ne. Shi yasa ina iya aiki har aka zauna ana gaddama wai ba ita ta haife ni ba. Malama, wallahi aka yi gaddama aka ce ba ita ta haife.
Kenan.
Amma malama, ina shagwaba, ba abin da zan nema a hana ni. Amma malama, kika ganni ina aiki kaman doki.
kaman
Wallahi she bayan rasuwanta na ga amfanin tarbiyyatar da ni da ta yi. Wani lokaci da ina yi shi na ga ana wahal da ni yo. Eh, kan ke kika haife ni kike sa ni kaza kaza kaza. Shi ina ga kamar a'a yaya. Amma wallahi bayan rasuwanta nike alhamdulillah. Kin gani, ta shagwabe ni, amma komai ta sa ni, komai ina yi. Shi yasa ya kai ko wani abu ake nema yayin ni sha biyo ta kaina.
Oyo.
Je wurin manki kaza kaza, ce ki ce ma manki kaza, don komi ni ma na faɗi mata.
Tana ji.
Kin ga Soyayyanki bai hana ta ta gwada miki right ki ba.
Kin gani? Komai.
Right ki shine aikin mata da ta gwada miki.
Ba Abinda.
Right ki shine ta bar kin san kamar ta haife ki ne, wata rana ta wuce ta baki.
Haka nan ne.
Yau ba gashi yana miki amfani ba.
Sai da ta wuce kuwa na san kamar lallai So ta yi mini.
Eh, so na ne. Yes.
So ta nuna mini. Wallahi Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun futa, sun sa mu kan hanya.
Amin. Mu duka mun bi cikin irin wannan.
Ba wasa ba, malama.
Kin gani, amma ni zababba fa ke kira na.
Ka shagwaba yaro. To, kin gani.
Zababba babana ke kira.
Allah.
Mardiyatu zababba. Wallahi Ustaz Kamil Alifa, Allah mai rahama.
Amin.
Babal Waiz har ya koma ramin kabarin shi ya gani Mardiyatu zababba.
Wayo.
Shi ma yana da mai suna na, Allah ya mata rasuwa da sauri. Da ya gani Mardiyatu zababba. Ajiya, an so mu, amma son bai hana a koya mana right mu. Right mutum shine ka bashi, ka bar ya san tarbiyya, ka bar ya san wata rana in ya shiga inda baka ya yi ci abinci.
Haka nan ne.
Yau shi muke cikin ga, amma kai ka so ɗanka wai ka shago bashi, baka koya mata aiki ba. Ajiya, yau yara da yawa an bata su, ba su iya aiki ba, ba su iya girki ba, kai karan kansu ba su san kansu ba. Kin gani, an wahar da wasu yara.
An wahar da wasu. Abin da yasa na ce an wahar da wasu, ran nan Allah ya shirya yaran kowa.
Amin.
Kullum na sallah na ce farko she na yi ma yaran mutane ce Allah ya shiryar da su. Malama, irin yaran gade masu aza kayan bola da abubuwa.
Wayyo.
Wani yaro an riƙa shi za shi school, shi yana kuka, ana jan shi yana kuka. Suna wucewa, she guda ya ce, "Eh, te school o, kai ka samu wallahi te school.
Wayyo.
Lokacin da ake ce muna mu je da mun ji da ba haka ba."
Oh.
Guda kuma ya ce, "Ah, ko an gaya maka ni da na samu wanda ya gaya mini na je school, an advice na ko an buga ni in je school, wallahi ba da ban zuwa ba ka gani na ina aza bola." Kin gani, ka so yaro amma ka tarbiyyatar da shi, malama.
Hajiya, ina nan wata yariya ta zo daga Madina, wanda nike bin bayan shi yana wazi da Bible. Ya je wazi Madina ne, shi ta musulunta. To wai an mata sata, shi sa ita yanzu komi ya fita ranta duniya. Wallahi ja da ya za ta kawo min don ya haka ni yake kamawa. Shi muka ce cire kaya muka bata, shi ta ce min ba wa in bidi mata aikin da za ta yi ta ci abinci, ita ba ta son roko. Yariyan Bunu ne. She ta ce min daga garinsu aka kawo ta nan aiki, kuma bogiyan da ta zo ta yi ma aikin ta ba ta kuɗi daga station Madina aka doki kuɗin. Bogiyan ta wuce, ita kuma ta doki kayanta za ta wuce. Shi sa ba ta yi ta te garinsu hannu 10. Amma da ta iske yana wazin na she musulunci ya shiga ranta. Don shi mu yi hankuri, abin da muka bata ta gode, amma ba ta ta zo wurina yau, gobe ta zo. In bidi mata wanda za ta yi ma aiki, ko wanki ne, ta samu wuri ta kwanta, me shi ya biya ta. Ajiya, na salute yariyan. She na kawo kuɗi na bata, she na gwada mata wani wuri ta te ba su dace ba. She ta zo ta ce min ta je ta samu wani wuri seka, amma ta gan wasu Zabarmawa na sallah, sallan su da namu ɗaya ne. Na ce duka ɗaya ne. She ta to shi dai tana bin su sallah, amma ta samu wata mata tana da fridge, matan nan tana sai da su ruwa da drink, don shi in ba ta kuɗi ta je ta sari tana tallan sai mata pine. Shi na je na ba ta kuɗin na sai mata pine. Aje wiki duka ta yi shiri ta zo mu yi jumma tare. Yanzu kika ganta ta fine, tallan take yi. Kin gani, wangana gwada inda ta fito mai aiki ne.
Mai aiki ne, an ba ta tarbiyya.
Yes. To kin aniya ne ta musulunta, amma kin gan wani ne da yanzu zai fara yana yawo kan titi yana bara. Shi yasa ban ɓoye miki, masu baran ga da yawan suna jin haushin su, wasun su da ke ba sadaka.
Yana bara.
Akwai wanda ya deserve a ba. Ba gashi kun yi program da mai sunan mana Aisha, hannunta guda ba.
Hannunta ɗaya.
Ya bata zo bakin titi te bara ba. Kin gani, wani na nan ga abin da ya kamata ka tashi ka koya ma yaronka don wata rana. Maganan ga da muke yi duka don wata rana ne. Saboda wata ranan ka bayan mutuwanka ko gaban yaron wata ranan shi. Ajiya, ana kai mutum Turai ya zama shashasha ya komo Gana, bai ya kulla ma kanshi komi. Kina ganin su akan TV.
Na gani.
Kin gani.
Abinda kuma nake so malama ki yi magana kai shine har yanzu dai shagwaba ya'ya, amma mu duba yau muna duba ba kowane fanni, amma musamman ɗiyan masu hannu da shuni, don akwai wanda aka kai ta aure, ko mijinta zai yi ce ta ce wani mu gidanmu ni ban wanwu, wallahi da kaka dame ni gidanmu. Kin gani, ya bari ta yi aure, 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 Ba ta iya ta yi.
Saboda ba ta yi.
Kin gani, ba ta iya ta yi. An kai ta gidan miji, in zai matsawata mata, ta ce ni ba ban tashi cikin wahala ba. Kin ga irin waɗanga abubuwa duka. Kai mai kuɗi ne, amma akwai kakannuwan wata kanuwan mu America take, wallahi ta zo da yaranta nan, ta bar su, a ba su school da makaranta, a ba su Renon zango, ta wuce, ta bar su.
A ba su renon zango.
Ai ba ta son su bane.
Na gode. Na gode.
Tana son su, amma tana son da yake rayuwarmu da nasu ba ɗaya bane, ta kawo su nan, ta bar su su samu karatu, su samu tarbiyya, ta wuce.
Su tarbiyyantu, Na gode.
Kin gani, aka ba yaro, yaranmu musamman 'ya'ya mata ba za su zauna Ni kullum na kira ga iyaye, gaskiya wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya sosai.
Yanzu turanci turanci ne wo.
Ni ma mace ce, ku min gafara, kuma mai yara mata, idan yau baka tarbiyyatar da 'ya'yanka ba, baka gwada musu yanda ake magana ma yariya mace, yanda ake magana, yanda ake gyaran wuri, ko ya za ka so, ba wanda zai haifi. Malama Mariya ta ce ba yanda za ka haifi, mahaifan nan yana kunshe da soyayya, yana kunshe da soyayya. Biri na gani zai mutu, yana tana mace ne, ku yi min gafara, za ta mutu, tana fama da rai, za ta mutu, amma tana manne da ɗiyanta. Kin gani, shi yasa yaranmu, don Allah, ko ya za mu shagwaba su, tsafta mu gwada musu, yin aiki, yariya ta tashi ta iya shara, wanke-wanke, girki. Ku kuma tsawata ma yaro. Kuma yaro, kamar ɗazu kin yi magana, wallahi ka san bari yaro ya sani yau akwai, gobe babu. In babu, ku yi koko poposu, in ji Ghana muna cewa kokon poposu. Ku yi koko, ku dama koko ku sha. Ran da aka samu shayi da biredi da kwai a ci, ran da aka samu potato da chicken a ci, ran da babu ko akwai ma a bari yaro ya san babu. Yau a yi shinkafa, a sa yaji da mai a ci. Ku bari yaranmu su san wa'annan abubuwa duka, saboda gobe in babu ya zama musu daidai. Malama, yi magana.
Game da maganar da kika yi, akwai wata da mijinta ya yi aure. To kayan shi laundry ake kaiwa, har da nata. Ba ta wanki. Yana da yara masu wanke mota, masu yi menene, shi mijin ya yi aure. Da amaryan ta zo, gida guda ne amma kowa da apartmentin shi. Ta lura kamar a kishiyanta fa kayan su, shi ta ce, "Alhaji, kaka kai laundry, ya hankuri. Ni gidanmu an koya mini kamar an ce mini na zo na ma wanki." Shi ya ce, "A ni mata na ce." Ta ce ita ba ta yadda. Shi yasa da ya cire kayan, kafin ya kai biyu uku ya kai laundry, kafin ya zo ita ta wanke ta iron ta. Ya ce, "Ke na kaya na?" She ta buɗe kwaba ta doko ta hang. She ta ce mai gashi. Duba kaya Masha Allah.
Gudan ta haifi shi.
Bata dago ba tukun. To ya zo ya kai yanzu in ya sa kaya nan ya san an wanke a iron. She wani rana ya ma uwar gidan gori.
Abin da ba mu so kenan.
Ke na gidanki yanzu ni na gaji da biyan kuɗin laundry, wallahi kishiyanki take wanke min kayan.
Ta Iron.
She ta ce ko ni kuma wanda ka saba min kai nike. Shi kenan yanzu ana nan she kishiyar ta fito da ruwa.
Mai wanke mota. Na duba. Ta fara wanke mota.
She uwar gidan ta biyo ta, ta ce, "Ke ba ki koya min wanki,
ki koya min wanke mota."
Lori. Mijin kuma ya zo ta yi she mata kyauta, ita kuma she ta sa siyasa ciki, ta ce wa mota ma na wanke. Ta ce, "Wallahi baki saki koya min wanki kuma ki kara min wanki mota ba."
Haka ne.
Ai kin gani, ba gashi ta koya mata wanki ba.
Ta koya mata.
Kin gani, abin da za a je a bayan laundry na tana karɓa. She wanda ya fi karfinta she a kai. She sa uwana, don Allah 'ya'yanmu mata ba mu wagashi da su, ba mu manna su bayan mu. Shekara 20, 22 mun musu aure. Yarin ta da gida 25 ya kamata a mata aure. Yanzu ke baki tsoron Allah, kin wanke diyanki, ke ne baki dora ta kan addini ba, baki koya mata tarbiyya ba, baki koya mata iya girki ba. Kin bar ta yi rayuwan jin daɗi, kin bar wai ita ce shagwababba, ita ce yar gaban goshi. Akwai kyakkyawai dubu da suka fita. In kuɗi kike da shi, akwai wanda suka fi ki. Kin gani, kin ɓata mata rayuwa. Yanzu ita ne ta je auren bai yi ba, ta juyo baya, maybe ke kuma mutuwa ya ɗauke ki.
Na taba kawo Azizu Futa wani program da na kashi, muna magana, na ce ya batun auren mu, batun aurayya. Ya ce wallahi yaran matanmu yanzu muni bota. Amma kin ga wallahi muka samu ya matan da suka iya tuwo da miyan kuka da taushe da iyayenmu ke yi. Kin gani, su taushe, su kwakwa, su karkara, su ya fara lissafi.
Ya ce kin gani, amma an saura shi dai a yi muna kaza. Mazan nan da yawa, yaran samaruna nan da yawa, shinkafa, mai, omoni Sun gaji da shi.
Sun gaji da shi.
Shi sa yawanci shi su gudu da daddare sun je wurin iyayen su neman miya.
Wallahi sun gaji da shi.
Wasu ma shi su ce wai sun je da kyan shi, kowa da yawa suna da bowl, sun je da iyaye, sun je wurin iyaye a musu miya a sa. Ya fito ga iyayen da mu in ba a koyar da ke ba, wa inda iyayenki ba su koyar da ke ba, ke kin iya. Shi yasa kada mu so ƴaƴanmu mu ɓata musu al'amari.
Sam a koya musu Kuma girki daban-daban daban-daban daban-daban. Amma yariya ta saura, na ce miki Hajiya, batun girki dai ni an sha kawo gabana, an sha kawo gabana, malama, na gaji, matana ba ta yi abinci ba kuma ina son ta. Na ce ta je wurin ummanta, wai ta gidansu kuma haka no. Ajiya, ko da ke ba mai son sakwara da tuwo ba ne, yanzu aka ce ma wani miyan taushe, bai san menene miyan taushe ba.
Bai san menene taushe ba. Wallahi yawancin yara matasa ba su san taushe ba.
Wallahi bai san shi ba. Kin gani, koya ma yaron ki cikin kowane miya, don baki san gidan da zai je aure ba. Akwai wani miya ana ce mai dulele.
Eh, zulele, miyan busangawa.
Miyan Busangawa. Wallahi na taba yin wani, na ba wani busangawa, wai kin ƙetare ko ina, kin shiga gonan busangawa. Na ce ko ina muna Eh.
Haka nan ne. Kana koyo ne. Ka bari yaron koyi komai.
Mu koya ma yara Don baka san wani iri duk abincin da ake ci Ghana, ebunu ebunu, preprensa, duka koya ma ɗiyanki, saboda wata rana ma ta je ta yi ta samu fans.
Haka nan ne.
Kin gani, shi sani kika zo ƙofa na komi mun yayi. Ajiya, akwai ran da na ce ma ɗiyanki budurwa, na ce yau za mu yi olomi. Sai ta ce menene olomi? Sai na ce je cikin firiji ki cire ɗanyen kifi ki gyara. Ta je ta gyara. Wa mommy, ya zan yi? Wallahi ina bakin store. Na ce mata yi haka, yi haka, yi haka. Ajiya, ni da kana na ci, na ba ta gift. Ba ta taba yi ba, amma ta yi shi ya kyau, ya daɗi kuma. To haka ya kamata ka koya ma ɗanka. Ajiya, akwai wani kani na babba ne cikin gwamnati, ya ce min, malama, wallahi ni kin ga naman gaban su, na fi son irin karakara, amani amani, su gwamma gwamman nan. Na ce lalle ka gwada kaman kai dan tudu ne. To kin ga wanga in me shi ya samu irin Indomie taliya.
Ya zo ya auri wanda bata iya ba. Eh Allah.
Indomie taliya.
Omoni butter.
Omoni butter, omoni angwa, kullum omoni angwa. Aba yar uwa, ke baki tsoron malaria kai ta kinki. Ayi miya, ayi miya mai kyau a ci. Na ransu da Allah, yaran mata da yawa ba su iya ba. To kin ga shi ke kawo wani namiji in ya je ya ɗauki wata ya aure ta, ke she ki zama banza.
Shagoban kenan malama, yariya na kwance gida. Uwa na gwada so kenan take nuna ma yariya. Tana kwance, ni dai in dai na kin kwanta kina kwance in dafa.
A ina?
Na dafa in cin hana ki.
Ban dafawa ma.
Tana gida tana kwance, uwa ta tashi ta yi shara, ta yi wanke-wanke. Yariya wai soyayya ake gwada mata in ba ma ba dan aiki, ko kuma a tana kwance yar aiki ta tashi ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi sharan ma ta daga mata kafa, ta share ƙarƙashin kafan ta, Ta wanke, ta yi maki wanke-wanke.
Kai.
Oh, za ta yi wanke wa ajiya, sister na bari in sa miki kaya kaɗan, baki kara ki wanke. A yi tana kwance, a yi dafuwa a kawo ta ce, malama, yau an yi dafuwa, wai kina son yarki kenan o. Gobe an yi, jibi an yi, gobe sai ki ga an yi aure, ita yar aikin ta samu ta zauna fine da mijinta, son ta riga ta gaji, ta iya duka, ta iya komai, amma ke naki ta kama yawo, yau tana nan, gobe tana nan, jibi tana nan.
Ajiya, ban yi ma na bauta in yi ma diyan ciki na bauta sam. Bauta shine me ka tashi da kika tasa ba ke ke girki ba, an koya muna muke yin wannan. Shi yasa ke kuma diyana na koya miki, ke kuma ki yi mini, ni ma in ci. Ajiya, ni na je kicin ni ke so shi dai in je, maybe ina son me shi ya iya abin da zan yin nan, in je in zauna in ce mai yiwan yiwan. Amma haka kawai ke diyan ciki na ki kwanta, na ransa da Allah, ko ke diyan wane ne aka bani ke riko, kin yi shi, domin ban cutanki.
Haka ne.
Rashin in bar ki yin cuta ne, ina cutar da ke ne, kuma ina tauye miki abin da ya kamata ki samu ne. Shi yasa wani tsananin da aka bamu, yau muka ga amfanin shi.
Sosai, ɗazu na faɗi.
Ko ina ka ce ka ji daɗi. Yau gashi ajiya, an muna wani rayuwa. Ajiya, wallahi ba mai taimako, Allah ga ya taimake mu, muka renu kuma muka rena 'ya'yanmu cikin haka.
Haka nan ne.
Saboda me? An ba mu reno, mun iya, mun bi cikin wani rayuwa.
Haka ne.
Baka je ka yi ma wani ƙaramin murya ba.
Haka ne.
Kin gani, amma yau da baka iya ba fa, Ka sai da wan, ka sai da wan, ka sai da wan. Wallahi an gaji.
Allahu akbar.
Amma ciki alhamdulillah yara sun girma.
Alhamdulillah.
An gaji, amma yara sun girma. Ba abin da mutum bai sayar ba. A je, duban na zuwa makaranta cycle, lokacin na zuwa Sanawi Daga Ghana Lebanon.
na.
Wallahi Hajiya, na yi maza, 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 maza in te. In yi maza, maza, ana tashi da gudu, da gudu, lokacin suna ƙanana. Yanzu zan zo in sa wuta da gajiya, in dafa, in kare, na kare salloli na, yanzu zan duba littafi abin da muka je muka koyo, yanzu zan duba shi ina gyangyaɗi. She yau in yi muku wannan kari, in baku ilimin kari, ki cross kafan ki kuma dafa in baki ki ci. Wallahi uwa in kina wan, in akwai uwa da ke wan, ba komi kike yi ma diyanki ba, innama kina cutar da ita ne.
Kina cutar da ita.
Cutarwa ne. Saboda in baki yi mata tunanin gidan wani za ta, kin ga in an kai yariya ita kade da sauki, to ai muna son ta yi aure. Yariyan ta yi aure ta haifu. In ta yi aure ta haifu sun zama biyu, sun zama uku ita da daki, yanzu kullum ya kamata ta yi wanki.
Haka nan ne.
Kin gani cikin haka kuma aka zo aka haifu, an zama hudu, ya kamata sistemin dakin ya sake. To irin su in ba reno, ba tarbiyya, ba tsafta, Allah kika yi sallama dakin su wari ke miki maraba ki juya. To wani namiji zai ga wan?
Balle zamanin nan da muke da zamani, komai ya zo daidai, ya zo simple, ya zo sauki. Wancan zamanin mu muna nika kan dutse. Yawanci ma na ce ma yaran nan muna kan dutse muke nika.
In an ga diyan tankwa ma a abin ganka.
Za mu yi karakara. Ka nika ne, kana nikawa ne yayi lukui, lukui, lukui. Muna girki cikin kan kurpot. Komai muna yi. She yau Allah ya kawo sauki. Ga gas, ga blender, ga tea kettle, ga komai, abin sakwara ma, ko so 10 za ki ci sakwara, mashin da kin danna kin ci sakwara. She ka aje yaro kana shagwaba shi, baka gwada mai wa'annan da technology ya zo mana ba. Jama'a za ku iya kiran mu kan 0559030393 kan wannan maudu'u, shagwaba 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Wallahi muna illatar da rayuwansu ne. 0559030393. Ku kira mu kan wannan maudu'u, yanda ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata, saboda gobe ya yi musu kyau. Malama, kamar yadda nake faɗi kamin wani kira ya zo.
Na'am.
Wancan lokacin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannun ku da yini.
Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Ya, sunana Zuwaira daga kasuwa.
Zuwaira, muna jinki.
Allah ya kara muku albarka.
Amin, amin. Amin.
Wallahi na ji daɗin program.
Na, mun gode ƙwarai.
Wallahi albarkacin ina a yi ma yaya na duka, especially shi babban namiji.
Na.
An tsana cewa ita ya kwala ne. Sai sa maganan ku dutse ne.
Haka ne.
Dauda ciki.
Na.
Allah ya tanye mu riko, kuma Allah ya sa waɗanda suka dace su ci gaba su kare da shi.
Amin.
Kuma aka gwabce, Allah ya shirya mu.
Amin.
Allah ya kara musu albarka.
Amin, amin.
Wallahi mun gode sosai.
Mu ma mun gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna kira ga iyaye su.
Ku yi mishi addu'a Abdul. Allah ya kara, Allah ba shi matan ƙwarai.
Amin summa.
Yadda yake ba abin da mace za ta gwada.
Allahu akbar.
Ya iske baban na yi ne shi ma yake yi.
Na'am.
Yasa dakin mu ba mace ba namiji.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jama'a, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu duka, ba mu ce kowace, duka mazan da matan, amma musamman 'ya'ya mata, saboda nasu ne matsala. 'Ya'ya maza mun san su da fita su nemo su kawo. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u na batu na wato shagwaba 'ya'ya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ina wuni, sunanki da inda kike kira?
Maryam ne daga
To, muna jin ki, Maryam.
Wannan maudu'in da kuke, wannan babban magana ne, saboda ba yanda za a ka tarbiyyantar da 'ya mace ka ce ba ta iya aiki ba.
Haka ne.
Duk kai aka ce mace kan ba ta iya aiki ba, ai ba kanta.
Haka ne.
Ba sai an kai ga zancen aka ce dole dole ba yadda ma ɗa namiji zai zauna da mace ba ta iya girki ba.
Haka ne.
Sai sa iyaye ba abin da za su koma hankali a fa koya a zaman auratayya kamar girki. Namiji ba abin da za ki masa ki ya ji daɗi kamar girki.
Haka ne. Mun gode ƙwarai, Maryam kenan.
Ina jin tana magana layin ya katse. Za ku iya kiran mu kan 0559030393. Kada mu shagwaba 'ya'ya su zo su zamo mana matsala gobe. Salamu alaikum. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira, ka ɗan ɗaga mana murya kaɗan. Wanda ya kira kuma kada ya tsaya kusa da talabijinsa. Na'am.
Sunana Abdul Nasir, ina kira daga Fadama.
To, Abdul Nasir daga Fadama, yi hankuri, ka iya ɗaga muryanka kaɗan.
To.
Na'am.
Wallahi maudu'in ku ga.
Na'am.
Wallahi kamar kun susa mini inda ke min kaikayi.
To.
Yanzu haka ga muna da wanda ko ta ga yarinyar ta shigo da kuka, ba ta tambayin yarinyar me ya same ta. Tana bi ta bi ta duba wa ya buga ta. Ta shagwaba ya wanke wanke yarinyar ta ci abinci ta doki inda ta zauna ta ci abinci ta doki kyan ma ta yi ta ajiye wuri ma. Ba ta iya ba.
Allah ya gyara.
Kuma yanzu haka yarinyar ba ta ta zauna wurin kowa. Kuma yanzu haka ita kuma aiki ya sa ba ta da lokacin zama ma.
To.
Ita yanzu haka yarinyar ana kawo ta wurin mata na ne ta zo ta zauna. Yarinyar ba ka shi to extend da ba ta san ma yadda za ta yi. Wallahi za a yi ana yi maudu'in da kuka kawo gari, wallahi inda kamar uwan ma na ji da ya fi daɗi.
To, Allah ya sa ta ji.
Saboda kuma ita ne yarinyar da kamar a ce ita kaɗai aka samu bayan ta ba a haifu ba. Isa ana shagwabe ta yadda ba ka expect ma ba. Isa don Allah maudu'in ku gani, wallahi kun susa mini inda ke min kaikayi.
To.
Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mu tarbiyyatar da 'ya'ya tun suna ƙanana, mu tarbiyyatar da su, wai ƙarfe da zafinsa ake tankwashe shi, in ba haka ba za ta zo ta girma ne ta zamo matsala. Yara tun suna yara ya kamata a yi ta kulawa da su. 0559030393 ku kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Hamdiya, ina kira daga Kumasi.
To, Hamdiya Kumasi, muna jinki.
Na ce magana wurin girki, wurin tsaftan ga cikin Disamba da aure na zai mutu, amma saboda girki da tsafta, Hajiya, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Yasa program ku da ni da na kama ji ba yau ba. Yasa Na samu tarbiyya gare ku.
Allahu. Mun gode ƙwarai. Allahu akbar.
Na gode, Allah ba da
Kin ga banda girki da tsaftan, ki kakkara wasu abubuwa kuma. Ki kakkara wasu abubuwa insha Allah. Na'am. Mu ma mun gode ƙwarai Hamdiya, Allah ya dawwamar da auren ki, ki zauna dindindin. 055, to mun gode ƙwarai. To, 0559030393. Da ikon Allah ba za mu ga irin wannan Disamba ba insha Allah, sai dai alheri zalla. Kin zauna insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Zainab, ina Kumasi.
To, muna jin ki, Sawaba Kumasi, Zainab.
Tarbiyyar da kuke muna.
Na'am.
Allah ba ku lada.
Amin.
Allah ba ku ƙarfin yi kullum.
Amin.
Allah sa mu ma mu ji wa'azin da kuke muna mu yi ma 'ya'yanmu.
Amin.
Mun gode da tarbiyya.
Mu ma mun gode. Amin, muna gaida 'yan Sawaba Kumasi duka. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko na shagwaba 'ya'ya, musamman ɗiya mata. Ɗiya mata, mu gyara al'amarinsu saboda mu da su duka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Wato sunana Rahi, ina kira daga Nima.
To, yi hankuri Rahi, muna jinki.
Allah, maudu'in ku Allah ya muku albarka.
Amin, ke ma Allah ya miki albarka.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wallahi kun bar na ji daɗi, maudu'in ku ya bar da na kasire.
Wayyo. Mun gode ƙwarai.
Malama na, malama.
Malama Mardiya. To, Ba godiya.
na gode.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, 'ya'yanmu kuma Allah ya ƙara shiryar da su, Allah ya sa su iya girki su bar wa muni bota. 0559030393, 0559030393. Wata ta ce mana ne bata taɓa samu min lokaci ba, ya kamata mu yi wannan magana kamin mu yi sallama in Allah ya yarda muka gama program. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Na suna na dai na yan ɓoye kadan, ya dame ku ne.
To, ba damuwa.
Hajiya.
Daga ina kake kira to?
Na ci suna sosai da uwan nan kuma mata na uwansu kuma sun ci suna sosai.
To, ba damuwa, yi magana.
Hajiya, ina face wani problem.
Na.
Pa, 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 ba easy. In na samu sake aure ma.
Allah Yi hankuri.
ya kiyaye. Yi hankuri.
Wallahi, kin ga na ce miki wallahi.
Yi hankuri. Yi hankuri.
Ni na aure kamar na mace guda na samu dai. Shikenan, ni da ban guda ba. Malam, ni ci abinci na kawai ni shinkafa da stew. Ni tun da na aure ya fi 20 years, abinci na kenan, ban son kowane abinci, shinkafa da stew.
Okay.
Dafuwan mata na kamar ta yi dafuwa, ta yi mini stew ta ajiye, in ta diba ma ba ta. Uwan mana ne ta kira ta ce, "Eh, yau diyanta na ta aike ta wani wuri."
Subhanallah.
Ya girka shinkafa.
Subhanallah.
Yaran sun fito school, ni ke komi gida. Wallahi, na ce miki wallahi, har ina wanke kayanta, wanke kayana da In fita in shanya.
Subhanallah.
Sai na gan wannan kuma yana kawo mini problem. Sai na bari. Wallahi, garinmu na sun san sunana da wanga, uwan nan kuma ta ci suna, ban so in gwada. Problem da nake face cikin aure na batun ci abinci na kawai ma. Da dare kawai nake ci abinci wo. Amma dai kafin na mace ba, ta je wurin uwanta, ta je ta zauna har dare, ta zo gida kamar 7 o'clock. In ta zo, ta zo ta kwana ne. In tana kwana, ko ban kaye ta, ko ta wani aiki, ko wani abu, sai in tashi, ni in iron yaran school nan, komin su, in baye, na ta daina dai, in yi cire kuɗi in aje. Kawai ta daga kuɗin ta ta je. Cin abinci na, ina face problem, pa, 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 pa. Shinkafa kawai ma ake ci, ba kowane miya different ma ba. Ni dai nawa dai shinkafa wanda za ku ci dai, ni dai ina cire kuɗi na, komi na, in tashi in je in aiki na, in zo, in je in cire. Ban taba na tashi ma in ce miki ma ban da ko cedi in baki ba. Amma the problem da nake face ne, wallahi ni na samu na mace ma na aure.
Yi hankuri.
Yi hankuri.
Yi hankuri, yi hankuri.
Na je da complain, na je wurin malamai duka sun kira ta, har sun gaji. Yanzu ma wani malami ma ya faɗi min wanka ina so ma in yi aure, wannan zai bari problem na ya solve.
To, ina jin in ka kare kaya number ga da ka call, kaya ka call kai an baka number Malama Mardiya, insha Allah.
Na bi na number to, shi na
Yasa yau number ga nawa da ka call, yasa kai ka call kai an baka number Malama Mardiya, insha Allah mun samu fira da kai da ita duka. Don alhamdulillah an kawo wani muna wani case, wani babban case da ya fi haka ma. Ba, Malama Mardiya bata samu ta je ba, ni kankanuwan ga na je, amma alhamdulillah, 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 an dace. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Hankuri, sunana Fatima.
Fatima daga ina?
Daga Kumasi.
Na'am, wani unguwa?
Wallahi, Ababu.
Ababu, muna jinki.
Wallahi, ina gaishe malama.
Tana ansawa.
Gaishe ke da kanki mana.
To, muna ansawa.
Wa'azin ku yana da daɗi.
Mun gode ƙwarai.
Ni ban ji Hausa na ka, ni Bafaransa ne.
Wai. Amin summa amin.
Lafiya.
Amin, amin.
Mu da aure mu yi tsufa.
Amin, amin. Insha Allah kun zauna aure ku tsufa da ikon Allah. Insha Allah. Fatima, Kumasi wani unguwa?
Ababu.
Ababu. Ababu, insha Allah. In Allah ya yarda kun zauna gidan aure ku tsufa da mijinki da ba abin da ba zai raba ku in Allah ya yarda. 0559030393. Ta ce tana sauraron mu su. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Ama mpakyɛw, meka, yɛfrɛ me Salamatu Taylor, mekasa fi CP.
CP.
Kasoa CP.
Mpakyɛw, yɛtie wo.
Mpakyɛw, metie mo program no paa. Da biara ɛyɛ a metaa te mo, mehwɛ mpakyɛw.
Mpakyɛw.
Mpakyɛw, mo program no yɛ, meyɛ Fantini, mente Hausa papa, ba mete kasa kakra.
Aha.
Nti ɛyɛ a nea mete aseɛ no so, ɛyɛ me dɛ paa.
Okay.
Ɛyɛ me dɛ, yɛnya mfasoɔ so wɔ mu paa, yɛda mo ase.
Yeah.
Ɛne mo afotuo ɛyɛ a mode ma yɛ.
Yo, yɛda ase sɛ ɛyɛ a wotie yɛn. Yɛn nso yɛda ase papapapa.
Ɛyɛ a momfa Twi kakra kakra mpo.
To, insha Allah, mɛka kyerɛ TV station na ɔmo tie wo, ɔmo tie wo nti.
Ka kyerɛ Malama Mariya sɛ ɛyɛ a yɛhyia wɔ so no ase.
Okay. Yoo. To jama'a, 'yar uwa da ta kira wai tana sauraren mu ƙwarai, da ya mata daɗi, tana jin daɗin program da muke kawowa, tana bibiyan mu, kuma wataran tana ɗan tsintan wasu abubuwa da take fahimta, amma ba kowane lokaci take fahimtar duka abin da muke. Da ya mata daɗi mun yi Twi, kuma gashi tashar na Hausa ne, kuma mun gode mata ƙwarai. Daga CP take kira daga Accra. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Idris Muhammad ke kira daga Sawaba.
Muna jin ka, Idrisu Muhammad.
Allah taimaka.
Amin, ta kare da kai.
Wani ƙoƙarin da kuke, Allah taimaka, ku wayar da kan matan nan don Sun kashe jama'a da anguwanmu nan.
Insha Allah.
Sun kashe jama'a da anguwanmu nan.
To, an kashe ku da anguwanmu ko?
Eh, yasa a kokarta.
Na'am.
Musamman ina gaida malama kuma.
To malama, ana gaida ke.
Malama, ina gaishe ta, wa mata yi hankuri ta gwada ma kishiyarta abincin da take yi nan.
To insha Allah ta gwada mata. In Allah ya yarda ta gwada mata, amma ka gwada ma kishiya kuma abinci, kila wurin ta kake samu ka karɓe mijin, kuma ka gwada mata daidai yanda kake yi. Sai dai ka gwada mata ka ɗan rarrage wasu abubuwa. Ba ka gwada mata duka, don magin ma ba ka gwada wanne kake amfani da shi. 0559030393, ku kira mu. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. 0559030393. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To, me shi na jin ya fita kan layi, za ku iya kiran mu kan 0559 kan wannan maudu'u da muka ɗauko na batun shagwaba 'ya'ya. Batun shagwaba 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata, gashi yawanci sun kira. Salamu alaikum. Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda yake kira. Yi hankuri, daga muryanki kaɗan. Kumasi, sunanki? Sayyada, muna jinki. Amin.
Amma yaran wurin kuma ya kamata wasu kuma a yi musu nasiha da kyau. Maimakon ba sai ka haifi mai shin ba, in ka sa mai shi aiki, mai shi na ga kamar kana takura mai. Yaran mazan mu ma da kansu da yawa muna gwada musu girki. A university yanzu hakan ga yana tambaya na abu ne yadda na koya mai gida.
Sayyada, yi hankuri, daga muryanki kaɗan.
Na ce yadda na koya mai gida.
Na.
Yin abinci, ɗa namiji.
Na.
Yanzu haka yana university haka, alhamdulillah, yana yin girkin shi komi.
Haka ne. To, mun gode ƙwarai, kun dai ji saƙon da Sayyada ta bayar wa yaran kuma ba su jin magana, a musu magana, saboda 'ya'ya maza ma ana tarbiyyantar da su ta sha'anin koyon abinci suna yi. 0559030393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Abdullatif.
Abdullatif, yi hankuri, daga ina?
Obuasi.
Obuasi. Na'am.
Hajiya.
Na'am.
Mun gode da bayanan da kuka ba mu ga.
Na'am.
Wallahi kun yi ƙoƙari sosai sosai.
Mun gode.
Ina da problem fa ba.
Okay, Allah.
Daga baya mun yi magana.
To, insha Allah.
Don shi na samu contact ku da.
Insha Allah. Insha Allah. Allah ya kara muku haƙuri. Allah ya kara muku haƙuri. Don Allah, don Annabi, yara mata kamar yadda muka faɗi, a ba su tarbiyya, a tarbiyyantar da su sosai, saboda ba za su dawwama gida ba. Matsalan da ake fuskanta kenan aka shagwabe yariya.
Ina son tambaya, aure akwai daɗi ko ba daɗi?
A aure akwai daɗi idan in kai
Ba daɗi.
Wayyo.
A yana da
Ban tama ba.
Wayyo.
Wallahi aure dai ban tama ko daɗi ba.
Wayyo.
In yake bari ya kira.
Insha Allah, kama malama wai ka kira ta, yasa na san an baka lamba in Allah ya yarda. An baka lambar malama. Aure yana da daɗi yanda kai ka tafiyar da shi. Wallahi in ka shiga wani aure gaskiya ka yi da na sani, amma wani kuma na. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sunana Amina.
Na kira Mauza no ɛnkɔ ani.
Okay, wode ya to daga Kintampo, muna jin ki, Amina.
Mpakyɛw, ɛduru baabi a metu mo kasa nfa ba mentumi Twi no, mente Hausa nti a mentumi nkasa. Ma mpakyɛw o, nti sɛ wo ne bɛrima ate, like wokɔkɔɛ a woba na wode akwadaa ɛbae, like woaware wɔ baabi na saa aware no agu.
To, tana so ta ce sani in ka yi aure wani wuri ka zo da dai agola gida, ina jin wannan matsala ita ma take fuskanta. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Ayuba.
Ayuba, ya hankuri, daga ina?
Ina kira daga Nsuoko.
Nsuoko, anyan Akwatia, anyan Samai.
Insha Allah.
Na'am.
Wallahi muna jin daɗin program.
Na'am.
Muna jin daɗin program.
Haka ne, mu ma mun gode.
Ya matanmu a yi musu tarbiyya da kyau, a ba su nazari. Domin problem da yawa da yawa.
Na'am.
Suna da problem, matan yanzu suna da problem. Kuma kure, yi hankuri malama, biyu haramun ne?
Aure biyu ba haramun ba ne. Yi hankuri, tsaya da kyau, ba mu jin ka. Muna ba maganan ka na katsewa, yasa da ka saya da kyau.
Question da nake tambaya, na ce aure biyu haramu ne ko?
Malama na nan, insha haramun
Allah. Ba ba ne.
Shi yasa tambaya na kenan, ina so in ji bayani.
To. Ko da yake ba batun aure biyu muke yi ba, amma tun da dai ka yi tambaya, insha Allah malama ta yi maka magana game da batun. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, ba wasa ba ne. In akwai dama mun ɗauki kira 0559030393 saboda ina ga. Salamu alaikum. To, wai an gama ɗaukan kira. Malama, kin ga ɗazu maganan da bawan Allah ya yi, ya ce shinkafa ai tana ta sauki ne. Ba daka sakwara.
Wallahi.
Mu masu tashi da asuba mu yi sakwara. Ko da yake yanzu ya zo mana da sauki, akwai mashin.
Mashin.
Ka tashi da sassafe ka yi sakwara.
Allah.
Ita nata sauki. Wai shinkafa da fulo yake, ina laifin ki yi stew?
Ki sa mai cikin
gravy, ki yi stew, ki yi cabbage stew daban-daban daban. Yi ki sa cikin fridge. Kika tashi in rice cooker ne, dafuwan shinkafa Allah.
don Yin stew shinkafa ma wani aiki ne. Yin stew shinkafa ga rice cooker. Ke dai yi mai stew nan daban-daban daban, ki sa mai cikin fridge. Ya zo ya warm shinkafan shi, ya dibi ya zuba ya ci. Sai ki je ki saura kuma iyaye saboda Wallahi ma mu kiyaye yadda muke bibitan wasu surkanni, Allah ba daidai ba ne.
Allah. Ma iyaye ku ji tsoron Allah.
Diyanki ta riga ta yi aure, ba naki ba ne kuma.
Namiji ne.
Kin gani, lokacin mallaka komi ba, in ta mutu ba tambayanta batunki. Kin gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan mace, ya ce idza sallatil mar'a hamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ta'at ba'laha. Kin gani, ta yi sallolinta na lokuta biyar, ta yi azuminta na watan Ramadan, ta rike alfarjinta, bata je ta fada mahallaka ba, ta yi biyayya ga mijin aurenta. Kin ga sunanki bai zo ciki ba. Shi yasa kin riga kin ɗauke ta kin ba wani, bari ta yi zaman ta gida. Ke ya kamata ma ki yi mata me mijinki zai ci, kaza kaza. In maza ki ce ki yi ma mijinki abinci, amma ki rika ta har gida 7. In dai bawan Allah na abin da ya faɗi gaskiya ne, to gaskiya ke
iyayen nan su ji tsoron Allah.
Kiyaman yariyanki akwai babban magana. Biyayyan da za ta yi ma miji duniya, shi Allah zai mata sakayya duniya da lahira. Hajiya, yau na je wurin wani rasuwa daga Adenta. Wata diyana, yar uwan mijinta ta rasu. Wallahi Hajiya, diyan mai rasuwan ɗa namiji, yaranta uku ne, biyu na Turai, mijin mai rasuwan ma na Turai. Yaro namiji, kika ga yanda aka ta sa mai albarka. Wai uwan ba ta cire riga ta ajiye ya wanke. Wai ga su da washing machine, amma da hannun shi yake wankewa. Kina ki san yaron ya yi ma uwarsa biyayya fiye da yadda kike zato, har yau Allah ya raba.
Kin gani, ita ta ce da ita marigayiyan ba ta mai renon dada ba, da ba ta samu abin da yaron ya yi mata ba. Kanninta ke yabon yaron, suke sa mai albarka. Kin gani, ɗa namiji kenan o. To gashi ba ta yi yawan rai ba, yariya ne, ba wata babba ba ne. Gashi Allah ya yi ikon shi. Yau inda ta mai renon sakainan ya ake fadi, kin gani, da yaron ta bar shi da kakani kayi. Saboda Allah,
iyaye. Malama, maganan ki na ƙarshe.
To, magana na na ƙarshe shine ina gaida wani boy na, sunan shi Alhaji Baba Fa Kumashi. Ina gaida kai, ina gaida su Hajiya Saratu, dangin nan duka na Mbema family, ina gaida kowa. Zuri'an gidan su Salga, ina gaida kowa.
Inda Diyanta ko diyan
muna gaida. To, sako aka bayar gaisuwa na ni kadai nawa, ana ce mata Hajiya Mariya, diyan Sister Hajiya Fati Aci, yayan Hajiya Nura. Ban manta da ke ba, amma diya Mariya take gare su, ana gaishe ki.
To, ni kuma ina jin masu iya magana suka ce laifin daɗi karewa, amma don Allah don Annabi, kamin mu yi sallama da ku, har ila yau ina da magana da iyaye, ko da yake ana ce mana lokaci ya yi halinsa. Mata, ku ji tsoron Allah, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku saboda Allah. In yaran riko na nan, ku bar yawan yi musu kamar su ba mutane ba ne. Yanda za ki tarbiyyantar da 'ya'yan riko nan, tarbiyyantar da 'ya'yanki haka. Da more kike tarbiyyantar da 'ya'yan riko, kina barin naki, kina gyara su ne, kina ɓata naki. Baki sani ba. Wallahi gyara gidanki, gyara yaranki, yi musu tsanani. Tsananin nan da kike ba kina kin su ba ne, kina gyara su ne. Bari su san yadda ake tsafta, ake shara, ake wanke-wanke, ake tsaftace jiki. Wani ma cikin shagwaban da aka yi mai, ko wanke jikin shi bai iya ba. Yariya mace ki ga ta wuce kusa da kai, ba ka iya shaka. Muna gode ma mai wannan gida, mai wannan babban makaranta, Alhaji Hamza. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kiyaye shi. JM, Allah ya kiyaye ka. Ni kullum JM nake cewa, ban cewa GM. Allah ya kiyaye ka, Zakariya kenan. Allah ya saka maka da alkhairi. Producer na Isaac Lawe, na gaishe ka. Alhaji Ridwan, ga gaisuwanka, baban Abdullahi. Alhaji Ridwan, baban Abdullahi, an gaishe ka. Allah ya raya muna baby, Allah ya ma baby albarka. Umman kuma Allah ya wanke nononta, ya sa albarka cikin nonon, ya ba muna baby Abdullahi, ya tashi ya zama muna jarumi. Mai wa'annan gida, kamar yadda na ce, mai wannan gida, na gaishe ka. AFB, ban ce ABF ba, AFB, na gaida kai kwarai. Imani, kai ma na gaida kai. Ni ce taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar, malama bauyata, bauyan Fulani, malama Mardiya Audu Aguna.
Ina kai. Ubangijin Fulani.
Mun gaishe ku. She mai sama ya kai mu sabon mako, za ku ji mu ɗauke da wannan shiri. Ban gaida Sardaunan Adarawan Ghana ba da Barajen Lafiya na Najeriya. Bala, to na gaida ita, Amina, na gaida ita. Barajen Lafiya, da kai da iyalanka duka na gaishe ku. Sardaunan Adarawan Ghana, Alhaji Ahmed Ali Alhassan, an gaishe ka. Sukairaju. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutuwa ne shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wa so ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake.